Manzo Allah ya ɗebi takalman sai ce Abu Hurairah, ɗauki wannan takalmin ka tafi, duk wanda ya ganka ya ga takalmin nan ka ce mishi dan aljanna ne, in dai ya shaida la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ga ɗakin Ka'aba, idan da ka je kalli ɗakin Ka'aba ka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ka dan aljanna ne? Wai misali yanzu sai in tashi in je in kalli ɗakin Ka'aba sai in ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, na shiga aljanna? Amma takalmin Annabi ba Annabi bayar, duk wanda ya ga takalmin in dai ya taɓa faɗa ba yanzu ya faɗa ba, kawai shikenan ya shiga aljanna. Sai na Umar ya ga Abu Huraira a cikin hali na jazba, an ɗaura mai aiki. Yace me ya faru? Yace ka ga din? Yace na ganka. Ka ga takalmi? Yace na gani. Yace kai ma ka shiga aljanna. Sai na Umar ka san shi yadda ƙirjin sai na Abu Huraira. Yace menene haka?
Musamman wanda Allah ya musu hijabi da ganin girman aljanna. Wani in ka tare shi ma me yasa yake bautan Allah, da ce dan Allah ya sana aljanna ne. Ba abin da yasa shi na yi ne domin Allah ya kai shi aljanna. In ba aljanna ba bautan Allah. Akwai wayanda su kuma in kace me yasa suke bautan Allah, tsoron wutan jahannama ne. Wanda kuma suka so Annabi suka narke cikin ma'aiki, Shehu radiyallahu anhu yana gaya mana cewa walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal huldi kullu mubassari. Aljannan kanta in banda muna tunanin za mu je mu samu manzan Allah da ba mu yi kwaɗayin aljannan ba. Ashe abin da ma ya samu muke sha'awan aljanna, muna sha'awan saduwa ne da hasken manzan Allah, ta zamto kullum muna samun wannan madadi ɗin rabbaniyi muhammadi. Shi yasa aljanna tun a duniya babu wani abu a hadarin ma'aiki wanda yake da arha irin aljanna. Sahabin manzan Allah ya ce lokacin da aka yi bai'a tare da manzan Allah sallallahu sun zo suna gaisawa da manzan Allah. Annabi yana cewa kun yadda da abin da na faɗa? Suna mun yadda. Bayan Annabi ya gaisa da su, na ƙarshe wanda Annabi ya gaisa da shi shine Abbas baffan manzan Allah. Da ya riƙe hannun manzan Allah, manzan Allah ce akhastu wa a'taitu. Yace dukkaninku na karɓa hannunku, na karɓa bai'anku, ni kuma na baku aljanna kyauta, ku je ku dukanku. Kai akwai lokacin da manzan Allah sallama Abu Huraira suna tare da Annabi, manzan Allah ya ebi takalman sai ce Abu Huraira, ɗauki wannan takalmin ka tafi, duk wanda ya ganka ya ga takalmin nan ka ce mishi dan aljanna ne, in dai ya shaida la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yau ga ɗakin Ka'aba, idan da ka je kalli ɗakin Ka'aba ka ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ka dan aljanna ne? Wai misali yanzu sai in tashi in je in kalli ɗakin Ka'aba sai in ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, na shiga aljanna? Amma takalmin Annabi fa Annabi bayar, duk wanda ya ga takalmin in dai ya taɓa faɗa ba yanzu ya faɗa ba, kawai shikenan ya shiga aljanna. Sai na Umar ya ga Abu Huraira a cikin hali na jazba, an ɗaura mai aiki. Ya ce me ya faru? Ya ce ka gani? Ya ce na ganka. Ka ga takalmi? Ya ce na gani. Ya ce kai ma ka shiga aljanna. Sai na Umaru ka san shi yadda ƙirjin sai na Abu Huraira. Ya ce menene haka? Sai na Abu Huraira ya ce ka sa na ji zafi, wannan takalmin Annabi ne. Annabi ya ce duk wanda ya ga takalmin ya ganni in ce masa shi dan aljanna ne, in dai ya faɗi la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sai na Umar radiyallahu anhu ya riƙe sai na Abu Hurairah ya ce mu je wajen Annabi. Suka juya sai ga Annabi a cikin fadansa, manzo Allah yana zaune a kusa da rijiya, yana cikin lambu, Annabi sallallahu alaihi yana ta murmushi. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, ga Abu Hurairah yana yawo da takalmi, ya ce wai duk wanda ya gani dan aljanna ne. Annabi ya ce ni na gaya masa. Ya ce ya Rasulullahi, in an gaya wa mutane wasu za su daina sallah, kawai ya su kwanta ce wallahi na gani dan aljanna ne, a ci gaba da abin da za a yi. Wanda da yawa wasu suna duba rahaman Allah suke shiga irin wannan yanayin. Shi yasa ran kiyama manzo Allah ce shedan haka zai na yana digilgil, sai da wai yana so Annabi ya cece shi. To da ka ga wani matsiyaci ne Annabi ya mai da shi mai arziki, wani bai taɓa yin wani alkhairi ba Annabi ya ce ya shiga aljanna. Shi ma shedan sai fara tunanin anya ni ma bari daga kai ko Annabi kar ya manta da ni ya ganni kawai. Manzo Allah ce wallahi shedan har digilgil zai yi dan in ceto shi. To Allah ya taimake mu, mu sani cewa babu wani abin da Allah ya bashi girma fiye da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ba abin da ya cancanta mu girmama fiye da Annabi Muhammadu, babu wani abin da ya kamata mu yi wa taro fiye da manzon Allah. Duk wani irin maganan wanda yake makiyin Annabi ko mai kai sara ko suka ga janabin Annabi, to mu ɗauki wannan mu mai da shi gefe, mu shiga cikin shagalin mu kawai da manzon Allah. Baitin da Shehu radiyallahu anhu yake faɗi yana cewa alaihi salatullahi summa salamuhu a'udu ila shuguli wa shuguli ya shuguluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Masha Allah.
Alhamdulillah, a shi Allah ya saka da alkhairi.